Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni sun yi ta yawo cewa Rabi'u Musa Kwankwaso zai bar jam'iyyar NNPP zuwa APC a kafin zaɓen 2027, abin da zai girgiza siyasar Najeriya baki ɗaya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasance jagora kuma jagoran tafiyar Kwankwasiya wadda ke da tasiri a arewacin Najeriya. An yi ta yada jita-jitar a kwanan nan cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na iya barin jam'iyyar NNPP ya koma APC kafin zaɓen 2027. Rahoton Punch ya nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso yana iya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC kafin babban zaɓen 2027. Legit ta gano cewa Kwankwaso na da goyon bayan talakawa mai ƙarfi a jihar Kano da Arewa, wadda zai iya taimakawa APC da Tinubu. Wannan rahoton ya duba kan wasu dalilan guda biyar da masana ke ganin za su iya sa Kwankwaso ya yanke shawarar komawa APC. Na farko, ɗaya daga cikin waɗanda ke goyon bayan talakawa mafi ƙarfi a arewacin Najeriya shine Rabi'u Musa Kwankwaso. A Kano ya lashe ƙananan hukumomi 38 daga cikin 44 na jihar, abin da ya nuna karɓuwarsa a zaɓen 2027. Masana sun bayyana wannan nasarar tasa a matsayin mai matuƙar tasiri, inda suka ce masu kaɗa kuri'a sama da miliyan 5 na jihar Kano, wadda ɗan siyasa ne da bai kamata a bar shi a hannun 'yan adawa ba. Wasu jigajigan APC suna ganin cewa samun goyon bayan Kwankwaso zai iya tabbatar da nasarar Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Saboda tasirinsa mai girma, ana ganin Kwankwaso na iya tattauna da jam'iyyar domin amincewa da tafiyar Kwankwasiyya da kuma baiwa magoya bayansa damar samun tiketin takara ƙarƙashin jam'iyyar APC. Na biyu, alakar Kwankwaso da Tinubu. Komawa jam'iyyar APC za ta ƙarfafa dangantakar Rabi'u Musa Kwankwaso da Bola Ahmed Tinubu. A watan Yulin 2025, Kwankwaso ya yi wata ganawar sirri da shugaban kasa a Aso Rock, inda ya amince cewa yana iya yin aiki tare da Tinubu. Wasu daga cikin manyan jagororin jam'iyyar sun fara tunanin zama ɗan takarar mataimakin shugaban kasa ga Tinubu a zaɓen 2027. Akalla ma shiga cikin APC zai ba shi damar fadar shugaban kasa kai tsaye, abin da zai ba shi ikon neman makamai masu muhimmanci, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Na uku, neman makamai da tasiri. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana a fili cewa duk wata sauya sheka da zai yi dole sai ta kasance da sharuɗa. Ya jaddada cewa ba zai kara bari a yi amfani da shi a watsar kamar yadda aka yi da shi a 2015 ba, yana mai cewa akwai buƙatar samun tabbaci kan kansa da magoya bayansa. Da wannan tasiri, Kwankwaso na tabbatar da cewa shi da tafiyarsa ta Kwankwasiyya za su samu makaman ministoci, naɗin makamai na tarayya da sauran alfanun siyasa ƙarƙashin jam'iyyar APC. Na huɗu, ƙarfin iko a gwamnatin tarayya. Shiga jam'iyyar APC zai ba Kwankwaso damar samun kasafin kuɗi na tarayya da makamai wadda za a ɗauka a matsayin ayyuka domin al'umman Kano da ma sauran yankuna. Shugabannin jam'iyyar sun riga sun buɗe ƙofa wajen tarbansa, suna cewa dawowarsa za ta dawo da zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaban tattalin arziki a jihar. Tare da goyon bayan jam'iyyar APC, Kwankwaso zai samu damar jawo masu zuba jari, kafa makarantu da gina ababen more rayuwa a Kano, tare da ƙarfafa tushen goyon bayan siyasa. Na biyar, ci gaba da kare tasirin siyasa a ƙasa. Bugu da kare, shugaban jam'iyyar APC zai mayar da Kwankwaso ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa a matakin ƙasa baki ɗaya. Masu sukar suna cewa ci gaba da kasancewa a jam'iyyar NNPP yana iya daƙile shi daga sauran manyan 'yan siyasa, amma shiga jam'iyya mai mulki zai sanya shi cikin jerin manyan masu tasiri a Najeriya. Kwankwaso kansa ya taɓa bayyana cewa har yanzu yana da abin da zai iya bayarwa a matakin jagora na ƙasa. Yayin zaɓen 2027 ke kara karatowa, shiga cikin jam'iyyar APC zai ba shi damar ko sake neman takara ko kuma zai zama mai tasiri wajen zaɓar sabon shugaban ƙasa. Na shida, zai iya kawo zaman lafiya a Kano. Har ila yau akwai wasu dalilai da ake ganin zai iya sanya Kwankwaso komawa APC duba da halin da ake ciki. Shigar Kwankwaso APC zai iya kawo ƙarshen rigimar sarauta da rashin jituwa tsakanin gwamna da jami'an tsaro. Bugu da kare, hakan zai iya kawo zaman lafiya a Kano da kuma gudanar da zaɓe cikin aminci, wadda zai iya ba Abba Kabir Yusuf zaɓe cikin sauƙi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.